Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A takaitaccen bayani akan abin da ya shafi goman ƙarshe na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir hatta tawaffahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kasance manzon Allah yana ittikafi na wannan kwanaki 10 gaba ɗaya. In an ce ittikafi, shine kai luzumul masjid, ka zauna a masallaci da niyyar yin ibada tun daga lokacin har zuwa ɗan wani lokaci kaɗan. Ba shi da ƙaranci, ba shi da yawa. Mafi ƙarancin shine al-yawm wal laila, ma'ana awa 24. Wannan kamar yadda ya zo a cikin hadisi, za ka iya yin ka shiga azumi, ka shiga ittikafi yanzu, ka duba agogonka yanzu ƙarfe 12 ka shiga, gobe ƙarfe 12 za ka iya fita. Kaga ka yi awa ɗaya, ka yi kwana ɗaya kenan da yini ɗaya. Babu laifi, wannan shine mafi ƙaranci. Ana iya kuma ittikafin goman kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana 10 gaba ɗaya, tun da ya shiga ranar farko bai fita ba har sai ranar ƙarshe. Kuma itikafi wata ibada ce da ake yin ta da yanayi. Ana so a shige ta bayan sallar asuba. Duk wanda zai shiga itikafi to lalle ya je masallaci a yi sallar asuba da shi, kuma sai ya zauna da niyyar zai ci gaba da ibada. Kuma a cikin itikafi, yan uwa, ba a shagalta da wani abu sai karatun Alkur'ani, sai ibada, sai zikiri, sai muraja'a ta ilimi. Kada mutum ya je da rediyo, kada mutum ya je ya dinga chapter yana damun wasu. To wannan duk ba sa cikin abubuwan da ake kira itikafi. Itikafi shine ka zauna a wuri ɗaya, ka yi ibada da niyyar ibada, ko da bacci kake Allah zai baka wannan lada. Saboda ka ɗan uwa, itikafi wata ibada ce wanda manzo Allah ya yi a wannan kwanaki 10 na ƙarshe. Daga nan kuma ana neman Lailatul Qadr kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana neman Lailatul Qadr a kwana 10 gaba ɗaya. Kana yaltamisu Lailatul Qadr fil ashr al awakhir. Yuhyi al-layali. Dukkan wannan kwanakin darenta yana rayar da ita a wannan kwanaki 10. Ba a taɓa samun ya tsallake wani dare ba. Akan samu masu tsallakewa, wani rana 21 sai ya zo, ran daren 23 sai ya tashi. To ba haka ba ne. Sunnar manzo Allah ce ake cewa ka raya daren gaba ɗaya. Babu wani dare da ba za to in ka tsallake rana 21 a garin ku shine rana 20 a wani garin. Rana 20 a wani garin shine 22 a wani garin. Kaga idan ka sani na can ne daidai ko na nan. Wannan kaɗai ya ishe wannan rikicewar zamanin da lissafin watan ma ya zama rikitacce, ba daidai yake ba. Saboda haka mafi kyau ka bi sunna shine ka raya dararen goman gaba ɗaya. Kuma haka ya ce iltamisuha fil ashr al awakhir. Wannan su ne abin da in kai wannan rana 21, rana 23, rana 25, rana 27, rana 29, waɗannan kwanakin aka fi tsayawa ake tsammanin za ta tsaya. Saboda ka ba gani ake ba. Wani yana cewa ganin Lailatul Qadr, a'a, ana nufin dacewa da wannan ranar. Idan Allah ya ƙaddara za ka dace da wannan ranar, ka yi ibada, domin yin ibada a wannan ranar, ɗan uwa, ibada ce ta sama da shekara wata 1000. Sama khairun aka ce, sama wata 1000 nan kuma malamai sun ƙididdige shekara kusan 24 ne. To shekara 24 ka ƙaddara ka yi sama da shekara 24 kana wannan ibada. Ko astaghfirullah aka ce, kamar ka yi wannan lokacin ne. Don haka ana so lalle ka tsaya a wannan lokacin, musamman sallolin magariba da sallar isha da suka faɗa cikin wannan daren, ka yi su a jam'i. Allah ya sa mu dace, saboda ainihin wato a tsaya a dage ga wannan neman daren Lailatul Qadr ɗin, da yin ibadoji, da yin sadakoki, da sadar da zumunci, da duk wani abu da za a cikin wannan daren. To idan ka yi shi kana daidai da wadda ya yi wancan kwanakin yana yin wannan ibadar, kamar an ninninka maka ita kenan. Allah ya datar da mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.